Ya da ku yanzu ko ba lokacin tashi ba lafiya?
Koro mu akai.
Me yasa?
Wai sai an biya kuɗin makaranta.
Na musu fa bayani. Na kira su na musu bayani. Waɗanda kai wa hidima lokacin kana raye, yanzu sun yi watsi da naka iyalin. Abinda ka bari ma sun handame.
Ki cire damuwa a zuciyanki. Ki bar wa Allah komai.
Mu 'yan uwan mijinta, mu raɗaɗin baya damun mu.
Sai da na ce maka kar ka tafi ka bar mu, gashi yanzu ka tafi ka bar mu a hannun 'yan uwanka, sai wahala muke sha.
Sadiqa, ina so ki shiga cikin ɗakinsa ki tattaro min duka takaddun kadarorin da ya mallaka. Filaye ne, gidaje ne, kamfaninnika ne, duk ina so ki kawo mani.
Amma sai nake ganin kaman yayi wuri, yau fa dududu kwanan shi 6 da rasuwa.
Jinkirin raba gadon zai kawo wasu matsaloli su iya shigowa ciki.
Bana tunanin za a iya samun matsala tunda Binta ita kaɗai ce 'yarsa, kuma ita ce magajiya akan dukiyarsa.
Kin san wasu kadarorin nasa wadda ke kin san su, ni ban san su ba.
Mukullin motocin nan na zo karɓa.
So muke a sauke hakkin magada da 'yan mareniyar Allah kuma da magada.
Ya na ga uku?
Ai motocinsa guda uku ne.
A ba guda uku ba ne.
Waccan ɗaya ai tawa ce.
Ina hujjojin da za mu gane cewa motar ki ce?
Yanzu tsakanina da mijina yaya sai na gabatar da wata hujja.
Kamar ya ki ɗauki makullin motar ki ki basu? Wannan wani irin rashin mutunci ne, motar ki ce fa. Gaskiya ku dai masu wahala ne wallahi.
Me ya sako ki a ciki 'yar iya?